Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 24. Ogansa ya ɗaga hannu cikin ɓacin rai zai mari Sultan. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya riƙe hannun ogan yana yi masa wani shu'umin kallo. Sannan ya watsar da hannun ya ɗaure fuska a lokaci guda ya ce, "Aiki na yi, na samu wannan matsayin ba siyan kwalin na yi ba, haka ba ta sama na biyo ba. Tirenin na shiga na yi kafin in sayo uniform. Ba ƙaramin jarumi ne zai iya sa hannu a jikina ya zauna lafiya ba. Kada ka sa gigin taɓa tsaftaccen jikina. Yin hakan zai jawo maka kuskuren da babu shakka sai ka cire wannan kakin da kake takama da shi. Ba a faɗa da ni a ci riba. Ina fatan za ka rufa wa iyalanka asiri da rayuwar da kake a lullaɓe cikin ƙazantar haram, ka fita a cikin sabgata." Ogan bai mamakin duk irin taurin kan da Sultan yake da shi ba, domin kuwa kowa ya san shi. Kaifi ɗaya ne. Mutanen suka yi shiru suna duban su cike da tsoron lamarinsa. Sultan ya fice abinsa. Hakan ya sa ɗaya daga cikin mutanen ya ce, "Haba, me zai sa ka yi masa haka? Mutumin da ya kamata ka lallaɓa shi, an gaya maka irin waɗannan mutanen barazana tana damun su, ba gansa a tsaye ba. Ai mamake ka zai yi kakkarya ya watsar, ya zama dole a bi shi a hankali. Maganar fushi ba namu ba ne. Yanzu dai a ɗaga masa kafa zuwa kwanaki 2, mu ga abin da Allah zai yi." Sultan yana dawowa gida ya zauna a nan falon yana cire safa. Yana gamawa ya fara cire maɓallin rigarsa. Ya rinsa idanunsa, yana ƙara godewa Allah da irin ni'imar da ya yi masa wajen gujewa haram. Hafsat ta fito idanunta jajir. Allah ya ɗora wa yaran san Hajiya Salma, wani irin santa suke da kuma shakuwa da ita, musamman ma 'yar auta Hafsat. Sultan ya kafe ta da idanu idan yana neman ƙarin bayani. Sai masa sannu da zuwa, bai amsa ba. Ta ci gaba da cewa, Anti Zakiya ce ta sa ruwan zafi a hanya, wai saboda sirrin ta tsoma kafafunta. Shine Umma ta sa kafafun ba tare ta sani ba. Yanzu haka Umma tana can kafarta a salibe. Ta karasa da wasu hawaye. Sultan ya sake kallon ta cike da mamakin dalilin da zai sa Zakiya ta ajiye ruwan zafi saboda Nasirin. Miƙewa cikin fusata, ya tabbata yau abin da zai hana shi kakkare Zakiya sai ya gan shi. Nasirin ya ci karo da ita a bakin ƙofa, tana riƙe da hannunta da ke ɗauke da gocewar kashi. Yanayin tsayuwarta kamar wacce take iya kallon komai. Sassauta ɓacin ran sai yana gudun kada ya sake ji mata ciwo. Hucin alamun wucewar ta ji hakan ke tabbatar mata da sai ya aikata abin da ya niyya akan Zakiya. Ƙara ta sanya ta riƙe hannunta tana faɗin, "Wayyo hannuna." Ba Sultan ba, Hafta Hafsa sai ta ƙaraso wurinta tana riƙe ta. Sultan ya kama ta ya kai cikin ɗaki yana mata sannu. Hankalinsa yana kan Zakiya, je ke kamar za ta gudu kafin ya ƙaraso. Rike hannunsa Nasirin ta yi, hakan ya sa ya ɗan dube ta. "Nasirin, sakar min hannu ina zuwa." Hannunta ta kai ƙirjinsa tana ƙara ta cire masa maɓallin riga. Idanunta cike da hawaye ta ce, "Idan kai fushi kada ka yi magana, domin ko ba kai ba ne sheɗan ne. Fushin da ka yi shi ya sa ka watsar da ni har na samu wannan matsalar. Ka yi wa Anta Hafsat duka wanda daga baya ya zame maka da na sani. Me kake zaton zai ci gaba da faruwa idan har baka iya kaucewa irin fushin ba? Idan har baka iya kaucewa irin fushinka ba, me kake tunanin zai ci gaba da faruwa idan har kullum sai ka yi fushi? Ka aikata barna daga baya ka dawo kana da na sani. Hannunka ba shi da kyau, ko yaya ka taɓa mutum sai ka ji masa ciwo mai wahalar warkewa. Da za ka daure ka nemi nutsuwa a daidai lokacin da ka yi fushi, da baka zaɓi wannan hanyar a matsayin hanyar ɗaukar mataki ba. Anti Zakiya matarka ce, idan ka daki ƙanwarka kana nufin har matanka ma dukansu za ka dinga yi. Gidanka cike yake da ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashinka. Idan suka ji ihun matarka, shikenan sunanka ya lalace. Yadda kake da zafi a ofis, har gidanka ma zafin gare ka. Dukan matar da kake yi, daga nan duniya za su fara yi maka addu'ar yadda kake dukan 'ya'yan wasu, haka za a riki naka, saboda ba su da ba su san dalili ba. Haka kuma babu uzuri ga mai iya dukan mace. Na yarda Anti Zakiya ta yi kuskure, amma ban da mu da muka sani, waye zai je waje yana gaya wa duniya dalilin dukan da kai mata har a saurare shi? Hannun ta tura a cikin rigarsa tana murmushi. Idan ana son a kuntata mun, a zagar mun miji. Idan aka zage ka, ji nake kamar an cire zuciyata daga jikina, kamar in cire zuciyata daga jikina in huta da raɗin da nake ji. Ka sauya hanyar hukunci, amma ban da duka. Idan kana dukan wata ina kallo, ina jin daɗi, wata rana kaina za ka juya, saboda ina tabbatin dole wata rana in saba maka. Duk ɗan adam dare yake bai cika goma ba. Ka yi mata haƙuri don girman Allah, ka yi mata nasiha a maimakon duka. Sultan ya daɗe yana duban Nasirin Yarinyar a haka kamar ba za ta iya furta magana mai tsawo ba, amma dubi da take tsara kalamai ɗaya bayan ɗaya ba tare ta ci tangarɗa a hanya ba. Jiya kamar an kwashe masa ɓacin ransa, idanunsa sun buɗe, haka ya janye maganar dukan da ya niyyar yi mata, sai dai za ta sha faɗa da sai ta gwammace ya da ke ta ɗin. Hannunta ya kama saboda abin da take yi masa yana jin sa har tsakiyar kansa. Nasirin, na gode da tunatarwa, amma kuma dole zan ɗauki mataki akan Zakiya. Ba na jin tausayin ki ne kina ɗauke da lura. Oke, ba ta jin tausayin ki ne kina ɗauke da lura, sai ta ƙara miki wani. Idan na ƙyale Zakiya gobe rushin wuta za ta samu ta sanya miki akan hanya. Wallahi makanta nan naki yana damuna. Ko jiya na kira Al'amin akan matsalar nan. Fuskar tana nan mana da murmushi ta ce, duk duniya babu wanda ya yi wa bawa Allah. Duk duniya babu wanda ya isa ya yi wa bawa abin da Allah bai rubuta ba. Ka kaddara Allah ya rubuta sai hakan ta faru. Ni dai ka zauna kusa da ni har sai ka samu nutsuwar zuciyarka sannan ka fita. Ba na son aikin da na sani. Yadda ta marairace tana maganar abin sai ya burge shi. Ya manna mata sumba a goshe ce, ko a yanzu zuciya ta fes take. Ganin ki kadai yana faranta min rai. Bari har in zauna kusa da ke in shaki da daɗin kamshin nan mai rikita ni. Shi dai Jafar ɗin nan ya huta, yana kuma taimakon ƴan uwansa maza sosai, musamman yanzu mata kun lalace da ƙazanta, wata kuma ga tsafta har tsafta, amma babu kamshi, kin ga babu mace kenan. Nasirin ta ɗan shiga duhu, dan haka tace ban gane ba, waye kuma Jafar? Sultan ya shafi gashin kanta ya ce, na je gidan Yumna, na bi diddigin kamshin nan da laushin fatan da yake ɗauke da shi, duk ta yi min bayani. Yanzu haka idan na je Kaduna gobe, insha Allah zan biya ta Zaria din dan na kira shi a waya, ya tabbatar min zan same shi, amma matsalar kawai mutane sosai a shagon. Kin ga idan na je Zaria akwai wata 'yar uwar abokina Hawwa'u dan Borno, ita zan aika ta siyo min komai, dan na ji an ce Fatima dan Borno ma nan take siyayya su humrarta. Nasirin ta ji daɗi sosai, haka za ta so ta je wurin idan idanunta sun buɗe, kila ta samu ganin Fatima dan Borno a wurin. Tana tarin tambayoyin da ta tare da za ta yi mata, aka ta amince da ingancin kayan Jafar da ke sabon garin Zaria. Tunda har Fatima dan Borno suke zuwa siyayya a wurin, uwa uba ita kanta da ta yi amfani da kayayyakinsa, gashi duk ta sauya, kamar yadda ta ji mijinta yana faɗa. Ba ta son ta nuna zumuɗinta ya tambaye ta ina ta santa, domin bai san ta yi karatun littafin Hausa ba. Firgigi ta yi a lokacin ta ji an jawo babbar yatsan kafarta, ta ce wash, za ka karya ni ne? Miƙewa ya tsaye yana son ficewa. Ni na isa in karya ki? Idan na karya ki runwa zan je in samu nutsuwar barci. Cike da zolaya ta ce, wurin Anti Zakiya. Har ya buɗe baki zai ce wannan ƙazamar, sai kuma ya tuna idan ya ci gaba da nuna rashin muhimmanci ta agunsa za ta iya raina shi. Don haka yau ce kawai yana cewa iye, lallai yarinyar nan ta yi baki kwana biyu, amma na kusa rufe bakin nan. Kai tsaye wurin Umma ya shiga, bai yi zaton ƙunar har haka ba. Don haka ya wure idanunsa yana jin zuciyarsa na jagulewa. Da ƙarfin nasihar Nasirin ya daidaita nutsuwarsa. Duk da haka sai da ya dubi Umma ya ce, Umma, sai na hukunta Zakiya. Umma ta dube cike da takaicin yadda ya je gurin Nasirin ya kuma daɗe a wurinta, a maimakon ya fara zuwa ya duba ta. Ta ce, babu abin da za ka yi mata. Ɗan rainin hankali, ni za ka raina? A ce maka matsala ta same ni shine ka wuce ka fara duba kanwar uwarka ko? Sultan ya yamutsa fuska, ransa ya sosu ƙwarai, sai dai wadda ta isa ita ce take magana a gabansa. Don haka ya kaskantar da kai, ba shi da abin da zai kare kansa. A yi haƙuri Umma, ina ganin Hafsat ta shirya ki mu je a kai ki babban asibiti. Umma ta taɓe baki ta yi masa wani irin kallo haɗi da girgiza kai. A'a bawan Allah, ni kuma awa ka duba tsaf ka gani, an duba min kafafuna har an sa magani. Don haka ka je ka ɗauki makauniya kai ta babban asibiti, a bata lafiyar idanu, ba ni Salamatu ba. Ka tashi ka bani wuri, ina nan zan sa ido. Idan ka san ka cika mara kunya, in sake ganin kafafunka a hanyar ɗakin Nasirin wai ka je duba ta. Na gama kula ka raina ni sosai saboda ina zama a gidanka, ina kuma yi maka dariya. Takarar namiji, yarinyar da ka raina da hannunka, yau ita ce kake jin tsoron ka ɓatawa, kake yi mata biyayya, ka zama sai da ta ce da kai, ka zama mijinta ce. Sultan ya shafi kansa yana jin bakinsa yana masa ɗaci, ya ce Umma ki yi haƙuri, gobe na so zuwa Abuja wajen Abba, amma tun da baki jin daɗi zan bari ki warware tukun. Umma ta saki baki tana duban ɗanta, wato ba zai tanka wa maganarsa ba, sai dai ma ya sauya wata magana. Ajiyar zuciya ta yi, tana son Sultan ya je ya binciko mata gaskiyar lamari, da haka ta ce, ina ruwanka da jin sauƙi na? Ko ka zauna Baka tafi ba? Ai goben ficewa za ka yi a gidan sai an ganka. Goben ka kama hanya ka tafi, ina son jin gaskiyar abin da ke faruwa. Kaina yana cikin duhu Sultan, idan mahaifinka ya haƙuri, ai na kusa dawowa. Jiya nake son ka raba matanka, Nasirin mu koma Kaduna da ita, Zakiya ta zauna a nan, saboda idan ɗaya tana Kaduna za mu dinga ganin ka sosai. Sultan da ya ji kansa ya mugun sarawa, ya kafe mahaifiyarsa da idanu, babu ko kyaftawa. Umma ta dube shi da mamaki, lafiya kake min irin wannan kallon? Ko ba za ka bar Nasiru ɗin ta koma Kaduna ba ne? Sultan ya miƙe ba tare da ya iya furta komai ba, yana jin lalle a wannan karon Umma sai dai ta yi haƙuri, idan ma za su tafi da ɗaya sai dai ta ɗauke Zakiya. Ya so ƙwarai ya koma ɗakin Nasirin, sai dai gargaɗin Umma yana nan makale a kansa. Don haka ya koma falon sai kwanta shiru a dogon kujera, yana son zuwa Kaduna Nasirin, amma ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Zakiya ce ta shigo falon, cikin zuciya ya miƙe kamar zai mare ta, suna haɗa idanu gaban sa ya faɗi da ƙarfi, ƙoƙarin addu'a yake yi amma hakan ya gagara, kamar an liƙe bakinsa da cingam. Zakiya ta cigaba da yi masa gizo, tana sauya masa daga macen da ya tsana zuwa macen da yake jin santa yana ratsa shi. Haushinta da yake ji gaba ɗaya ya kau, bai san lokacin da ya miƙa mata hannunsa ba, kamar jira take ta kama hannunsa tana jifansa da wani ishu'umman murmushi. Ya kasa sarrafa kansa, ya rasa me ke shirin faruwa da rayuwarsa, ko ma menene. Mahaifiyarsa ta taimaka ƙwarai wajen wannan aikin, haka ta kama hannunsa shi shige ɗaki. A ranar sai da dukkan ƙarfinsa ya ƙare wajen Zakiya, ya sha wahala fiye da tunaninsa, haka ya kasa koda motsawa. Ita ne Nasirin ko da ta ji shiru bata damu ba, saboda ta riga ta san da wahala Umma ta sake barinsa, duk da zuciyar tana gaya mata sai ya san yadda zai yi ya shigo. Shiru shiru babu Sultan babu dalilinsa, sai tana iya jurewa har hawaye suka fara aikinsu. Har bayan sallar isha'i babu wanda ya sa Sultan a idanunsa. Umma ta gaji da aika Hafsat ta dubo shi. Hafsat tana shiga sashensa, ta tsaya tana kwankwasa ƙofa. A lokacin Nasirin ta fito falo. Haka ita ma Umman tana zaune da kafarta tana addu'ar Allah ya sa lafiya Sultan bai fito ba. Gaba ɗaya ta shiga damuwa. Hafsat ta jima tsaye, sannan Zakiya ta buɗe ƙofar, ta tokare tana duban ta sama da ƙasa. Lafiya ke kwankwasa wa mutane ƙofa? Mamaki ya sa Hafsat kare mata kallo, sannan ta ja tsaki ta ce, malama ba wurin ki na zo ba, gun yayana na zo. Zakiya ta saki malalacin murmushi, sannan ta ce, sai ki koma domin bai tashi barci ba, kuma ke ba isa ki sa in tashe shi ba. Daga ciki Hafsat ta ji muryar Sultan yana cewa, Zakiya wace ce? Cikin isa ta ce, Hafsat ce, na kuma gaya mata kana barci sai idan ka tashi. Ba ta sake jin muryarsa ba, haka yasa Hafsat ta juya tana cike da mamaki. Haka Zakiya ta dinga jifar ta da murmushi, daga bisani ta rufe ƙofar. Yadda Umma ta ga Hafsat abin ya bata tsoro matuƙa, dan haka ta ce, me ya faru? Yau na shiga uku. Sultan bai da lafiya ko? Zo maza ki ɗaga ni mu je in gan shi. Ni na san haka kawai ba zai ki fitowa gaida ubangijinsa ba. Nasirin ta kusan sumewa saboda firgici, ba ta da burin da ya wuce Hafsat ta yi magana. Tana gudun maganar Umma ce, da ba haka ba da ta riga kowa isowa ga Sultan. Hawaye suka cika mata idanu, tana fatan jin jikinsa da sauƙi. Hafsat da ta yi a zaune kamar wacce aka cire walaka, ta dubi Umma idanunta cike da hawaye, ta mayar mata da duk yadda suka yi. Nasirin ta saki baki, a lokaci guda jikinta ya karasa mutuwa murus. Ji take kamar ƙarya Hafsat take yi, ji ɗinta yake da ɗauke da wannan lamarin. Ɗakin ya ɗauki shiru na wasu ɗan daƙiƙu, Umma ta kasa furta komai. Zargin aminiyarta ya ɗauki a zuciyarta, tana da tabbacin Hajiya Ladidi ta kai sunan ɗinta gidan malami, kuma burinsa ya cika. Haka kowa ya ci gaba da zama jugum-jugum. Umma ta miƙe domin tana son zuwa tabbatar da abin da Hafsat ta gaya mata. Ta jima tana ƙwanƙwasa ƙofar, amma babu alamun za a buɗe. Sai da ta juya za ta tafi, ta ji alamun buɗe ƙofa. A hanzarta ta juyo tana ƙarewa Zakiya kallo, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Umma ta saki baki galala tana kallonta. Daga ciki ta Sultan yana kwala mata kira. Umma ta harare ta ce, ke kirawo min Sultan. Zakiya ta taɓa baki tana duban ta sama da ƙasa. A'a Umma, ba zai yana barci in tashe shi ba. Shi ya bani wannan umarnin. Umma ta juya kawai ba tare ta furta komai ba. Tana fita ta duba Hafsat ta ce, shikenan, Hajiya Ladi ta kai sunan ɗana an kafe shi, sai wani ikon Allah. Yadda ta mayar da mahaifin Zakiya kafin ya rasu, haka za ta mayar da ɗana. Nasirin ta miƙe tana laluban hanya zuwa ɗakinta. Har ta kusa fita suka ji muryarta tana cewa akwai sanin Allah. Ta ƙarasa shigewa a lokacin da wani irin kuka ya to mata da ƙarfi. Ta jima tana zubar da hawayenta masu yawa. Daga bisani ta tuna kukan babu abin da zai iya mata. Don haka ta dinga salatin Annabi, tana jin nutsuwa tana zuwar mata. Agogon bango ya buga ƙarfe 10 na dare a daidai lokacin da gaban ta ya faɗi da ƙarfi.
Haka ƙarar bugun agogon ya nasarar isowa har cikin zuciyarta. Ta kasa barci, ta kasa haƙurin rashin Sultan. A daddafa ta miƙe ta dawo falo. A lokacin su Umma sun gaji da jiran fitowar, sun shige ciki. Nasirin ta zauna shiru tare da abin da yake mata daɗi. Ji take kamar ta bi shi ɗakin sa, ta kwantar da kanta a kafaɗar sai lallashe ta kamar yadda ya saba. Muryarsa ta ji wanda ya sa ta yi firgigit, sai dai babu idanun da za ta gan shi. Don haka ta dukar da kai, hawaye suna zuba. Sai yau ta sake tsanar makanta domin tana son ganin halin da Sultan yake ciki. Muryar Zakiya ta tana cewa, "Sweetheart, ka gama kallon labaran? Mu koma ciki, barci nake ji. Ko kuma bari in kwanta a kafaɗinka, idan ka tashi kawai ka ɗauke ni ka mayar da ni ɗakin mu." Tun bayan ɗora idanunsa akan Nasirin ya tsinci kansa da kunyarta, haka ya kasa amsa Zakiya dukkan maganganunta. Da tausayawa yake dubanta, tsoron mitar Zakiya ya sa ya kasa yi mata magana. Dukkan suna nan zaune, tana son ta tashi amma kafafunta suna cikin da baibayi. Shiru shiru, babu wanda ya sake magana, sai surutan Zakiya take babu kai. Nasirin ba ta san tana da kishi ba sai yau ɗin nan da kirjinta ke barazanar rabuwa da gangar jikinta. Ta sha ƙaryata mata, tana ganin kawai kishin hauka gare su. Haka ba ta yarda cewa kowace mace tana da kishi mai zafi haka ba sai yanzu da ya faru a kanta. Ji take da za a miƙa mata bindiga a cewa za ta harbe, babu ko shakka Zakiya ita ce mace ta farko da za ta fara raba ta da duniyar gaba ɗaya. Sultan ya gama karantar komai a fuskarta, don haka ya sake jin babu daɗi. Ko babu soyayya tsakaninsa da Nasirin, akwai ƙauna da shakuwa irin wanda ba zai taɓa gogewa daga zuciyarsa ba. Sai da ya yunƙura, sai ji kamar an sa ƙaton dutse an danne shi. Kallonta kawai yake yi amma baya fahimtar komai. Da haka har barci ya awon gaba da Zakiya. Ita kuwa Nasirin tana nan zaune kamar an dasa ta, ta kasa danne hawayen da ke malala har cikin baki daga makafin idanunta. Da ƙarfi da ƙarfin addu'a ta miƙe tana laliban hanya za ta kauce hanya. Ya maza ya cire kan Zakiya da ke jikinsa, ya ƙara so ya riƙe ta. Ji take kamar ta fuzge kanta, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Ta tabbata Sultan ya fi ƙarfin dukkan wulaƙanci daga gare ta. Ko da ko kullum zai dinga dukanta yana watso kayayyakinta waje ne, za ta durƙusa ta bashi haƙuri. Shi kaɗai ne sauran gatanta a duniya. Tana jin hucin jikinsa a jikin nata wanda ya haddasa mata kasala. Ta ƙarasa zubewa a jikinsa, ta yi shiru kamar babu wata halitta a wurin. Shi ma ƙarasa rungume ta yi, jikinsa yana kirma, dukkan su zuciyoyinsu bugawa take da ƙarfi. Yana jin tamkar shekara 1000 babu ita. Tana jin alamu yana laliban wani wuri daga sassan jikinta. Ta riƙe hannunsa tana girgiza kai a hankali, kuma ta raba jikinta da nasa. Hawaye suna ci gaba da gudu a dukkan fuskarta. Za mu dakata a nan, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Da gani naku sai.